Babu wani mutumin da zai riƙi saƙon Allah gadan-gadan, Allah ya ci gaba da yalwata ma wannan mutumin a cikin saƙonsa da yake yi, face talala Allah yake yi ma wannan mutumin. Idan ga mutum yana saƙon Allah, sai Allah yake jarabtar mutum akan wannan saƙo da yake yi, alama ce wacce take nuni Allah yana son wannan bawa. Idan Allah ya sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa, wannan mutumi ya yi asara a rayuwar duniya, ya yi asara a rayuwar lahira, domin babu wata gaskiya da za ta iya zuwa wannan mutumin ya karɓe ta. Allah yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, in ji Allah, istajibu lillahi walin rasuli, Allah ce ku amsa kiran Allah da na manzonsa, iza da akum lima yuhyikum, daga lokacin da ya kiraye ku zuwa ga wani abu wadda zai zamo rayuwa ingantacce gare ku. Wa'alamu, Allah ce ku sani, annallaha, lallai Allah, yahulu bainal mar'i wa qalbihi, yana shamakance tsakanin mutum da zuciyarsa. Za ka samu mutum yau, malam, mutum ne ya je ya sha giya ko ya sha wiwi ko ya bi mata, daga inda ya dawo ya ji a ransa abin da ya yi bai ji daɗi ba, alama ce wacce take nuni kan cewa Allah yana son wannan bawa nasa da shirya. Daga inda ka ga mutum yana saɓon Allah kuma bayi jin komai a jikin shi, alama ce wacce take nuni kan cewa Allah ya sha makance tsakanin mutum da gangan jikinsa, ta yadda duk wani gaskiya da zai